ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيبي وقدوتي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye mata, ango, amarya, abokan ango, ƙawayen amarya da manyan malamanmu da sauran baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malamai sun gabatar da kalmomi na sa albarka ne a wannan aure. Idan aka yi walima, aka yi aure, aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan yazo yana sa wa angon albarka da addu'a, yana cewa da angon da amaryar, barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Mu ma muna wa ango wannan addu'ar, barakallahu laka, kai da amaryarka, ko barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Injiniya Abdulmalik, Allah ya sa albarka wannan aure, Allah ya sa aure ne na alkhairi, Allah ya nuna maka alkhairin da ke ciki, kai da iyalanka da jama'a. Amarya, Allah ya datar da ke da wannan aure. Malamai sun yi magana akan falalar aure da abin da ya ta'allaka da aure, illa iyaka in yi buroshin ɗin kan ne dan wuce kaɗan. Malamai suna cewa, kun ga ita mace sakanun rajul, a duk inda mace take ita ce abin kwanciyar ran ɗa namiji, ita ce uwar gidansa, ita ce uwar 'ya'yansa, ita ce shimfiɗarsa, ita ce kuma abokiyar rayuwarsa. Tare suka kafa kamfani, tare za su ci riba da gajiya. In an ci riba su ci tare, in an faɗi su faɗi tare. Ita amarya uwar gida ita ce aminiya wajen kula da dukiyar miji, aminiya wajen kula da mutuncin miji. Ango, in ka yi zaɓe ka zaɓi mace salaha na kirki na gari, ka dace duniya da lahira. In ka yi tuntuɓe, Allah ya rufa asiri, ka yi tuntuɓe a rayuwa, Allah ya kiyashe mu. Malamai suna cewa aure ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, ba kowa ne yake samu ba sai wanda Allah ya ga dama. Da yawa daga cikin mazaje za a gan shi namiji ne, yana da kuɗi, ya iya magana, yana da komai, amma ya je ya nema can ba zai samu ba, can ba zai samu ba, can ba zai samu ba, saboda Allah bai so shi da wannan ni'ima ba. Kai Abdulmalik, Allah ya baka, kai kere wannan ni'ima, ka gane? Haka ke ma uwar gida amarya da yan mata da waɗanda ba ku yi aure ba, wanda Allah ya bata ni'imar aure, Allah ya bata babban ni'ima. Za a ganta kyakkyawa, girki na mata, duk abin da ke ake nema jikin mace tana da shi. Wankan safe daban, na hantsi daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban. Amma wannan ya zo ya taya kwana 2 sai ya janye, wannan ya taya an fara tafiya kamar daga sai ya withdrawing ya janye, wancan ya janye, wannan ya janye. Haka za ta yi ta tafiya tana ta kwaramiya. Safe wankan safe daban, wankan yamma daban, kayan safe daban, kayan yamma daban. Allah bai so ta da wannan alherin ba, haka za ta kare. Allah ya rufa mana asiri. To ke amarya, Allah ya baki wannan nima, ki riƙe wannan nimar, kada ki yi wasa da mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa dan adam a rayuwarka da kai mumini musulmi, Allah ya baka wani kyauta bayan kyautar imani, kyautar jin tsoron Allah da takawa, ba wani kyauta da Allah zai maka, namiji ne ko mace. Idan Allah ya baka wannan abu, ba abu mafi alkhairi kamar sa. Mecece? Shine aka ce a zaujatu saliha. In Allah ya baka mace salaha ta kirki, to ka dace. Saboda haka muna fata angon Abdul Malik, Allah ya sa amarya salaha ce ta kirki. Manzon Allah ya siffanta mace salaha ta kirki kamar ya take, ya ce in amaraha ata'atuhu, in ya umarce ta tabi shi. Amarya, ki ji da kyau, Abdulmalik ya baki kwaman, jikinki na rawa, ki wannan aiki.
Saura kuma iyaye, uwar gida da amarya, kuna ji na? Mai gida ya ba da umarni, yadda kike san kamar jikinki zai raya, ki tashi ki. Wannan shi zai gadar miki da gidanki, shi zai sa ki zaman lafiya. Amma in kika zama mace ba ta kirki ba, ta gari, yana magana fahimiya wance fahimiya, to wallahi ba za ki kai labari ba. Ha in amaraha ata'athu, wa in nazara ilaiha, in mijinta ya kalle ta, sarrahu, ta faranta masa rai. Amarya, muna kiranki da babban murya. Abdulmalik in ya kalle ki, ki faranta masa rai, murmushi, dariya, kwalliya, iya tafiya, da duk abin da ke so ki nema ki iya. Wa in aqsama alaiha, in wani dalili ya sa ya ce wallahi babu kaza, ko wallahi abu kaza ya faru, ki yarda, ko da abin ba daidai ba ne, zai gadar miki da zaman lafiya a gidanki. Uwar gida, amarya, iyaye na, yayye na da ƙannai na, kuna mu'amala da mazajen ku, in mijinku ko da ƙarya yayi, ku bi shi a bisa eh ƙaryan ne. Wannan zai gadar muku ki zama ƴar doluwa doluwa, zai gadar miki da zaman lafiya a gidan mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika abu uku yana daga cikin walwala da jin daɗin ɗa namiji. Allah ya baka abin hawa mai albarka, kyakkyawan mota, kyakkyawan kaza. Allah ya baka gida mai yalwa, duk inda ka buɗa gidanka za ka zauna ka ji daɗi. Sannan Allah ya baka mace salaha na kirki. In Allah ya haɗa maka wannan uku, ka more. Ko kana da mota, kana da gida, in macen ba ta kirki ba ce, aikin banza ne. Saboda haka amarya, uwar gida, iyaye na mata, dukkanki ki kara da tarbiyya da daraja da kimanta miji. Wannan shi zai ja miki kima a gidanki. Ko kyanki bai kai na sauran mata ba, mijinki zai rinka ganin ki kamar ke kadai ce a duniya. Amma duk kyanki, in kika bata masa yau, gobe kika bata, jibi kika bata, duk kyanki idan ya kalle ki, ke da ci gwaggon biri duk ɗaya ne. Kun san gwaggon biri? Ha, gorilla. Aja ya aja gorilla non ma. Yawa gidan zuro le ni gorilla din gillaro chawne kin zari fon sabe ce suna da yare ade ro nyanzori dan. Yawa, Allah ya rufa asiri. Saboda haka muna kira ga amarya da ango da uwar gida. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya hada, bayan fadar falalar aure da ni'ima da ke cikin aure da zaman lafiya, sai ya sanya wata alaƙa tsakanin ma'aurata guda biyu. Wannan alaƙar shi ne grease. Mota in ba grease ba zai tafi ba, mota in ba mai ba zai tafi ba. Waɗannan haƙoƙi tsakanin miji da mata, kai miji in baka sauke wannan haƙƙin ba, aurenka ba zai tafi daidai ba. Ke mace in baki sauke wannan haƙƙin ba, aurenku ba zai zama daidai ba. Aure wa bitali aure zai zo ya ruguje, aure ya lalace. Allah ya rufa mana asiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tun da dai mace abokiyar zaman namiji ne, tare za su tashi, tare za su zama komai, to akwai haƙoƙi da yake tare da su. Kafin shiga wannan haƙoƙin, akwai wani babban malami, yau ya rasu shekara 1200 da wani abu, ana kiransa Imam Al-Hasan Al-Basri. Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce na auri wata mata, mun zauna da ita shekara sama da 20 zaman lafiya. Ya ce ba abin da ya taɓa shiga a tsakaninmu. Ya ce sai sau ɗaya, sau ɗayan ma a ɗakin muka sulhu, ba wanda ya ji kanmu. Aka ce ya Imam, kamar ya? Ya ce da na auro ta, ɗan dangi, tana da daraja, tana da kima. Daren farko na shiga, malamai suna cewa daren farko shi yake sa aure ya kyau, daren farko shi yake sa aure ya lalace. Ango, ka je ne da kyau. Amarya, ki je ne da kyau. Da ya shigo ɗaki da arwalarsa tsaf, an ɗauko ta, ita ma an kawo ta cikin kwalliyarta. Sai ce ina da arwala, ta ci mai nafila raka'a biyu. Ta ce da arwala na zo. Ya wuce shi ne sai Imam ya yi sallah. Bayan ya ɗaga hannu yana addu'a, yana addu'a, tana amin, amin, amin. Bayan sun gama sai ce sunna ne matarka in ta zo ka ɗora hannu kai mata addu'a. Ya ɗauka hannu zai ɗora mata ya mata addu'a, sai ta ce dakata malam. Ta ce ai duk garin nan in ka tashi neman aure, saboda kimarka da darajarka za a kawo maka yan mata 1000, amma sai Allah ya kore su gaba ɗaya, ce ni ce matarka. Haka ake so ki kamanta mijinki, ki darajanta shi, ki ɗaukaka shi, ki nuna Duk duniya ba kowa. Amarya, ki nuna haka, duk duniya wajen ki ba wanda ya kai Abdulmalik. Haka ni ma da babana zai ce ina neman miji, samari 1000 sun za su fita a garin nan, amma sai Allah ya kawar da su, ya ce kai dai kai ne mijina. Haka ake so mace mai hikima, mai dabara, kar ki zama doluwa. Wata matar ana mata magana, ita da bulan nan duk ɗaya ne. Sire yayi siri ke manzu ciku heddo su nafsuna a ibnu wani fanjin ba. Allah ya rufa mana asiri. Ana so ki kasance mace mai fasaha, ki iya magana, ki iya jan hankalin namiji. Haka ake so ga mace, ki buɗa, ki iya magana. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ta ce to zuwa na wannan gidan mutu ka raba. Kun san mutu ka raba? Sai mutuwa zai raba mu. Ban zo don in fita a gidan nan ba, na zo ne don in faranta maka rai, don in haskaka maka zuciya, in zama hasken gidanka. Uwar 'ya'yana, gaya min duk abin da kake so in yi, gaya min duk abin da baka so in bari. Sai daga babbar riga ce eh lalle kuwa na shiga babban gida, na samu yarinya mai tarbiyya da addini. Sai ce ƙwarai kuwa an yi haka. Sai ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, duk ya lissafa mata. Ango, in ka lissafa wa amaryarka a daren farko, dare na biyu, abubuwan da kake so, noted, yana nan a kwakwalwarta. Be careful, bi da kyau, ka saurare da kyau. Rimani da kai nake. Kai, kun san mu malaman makaranta haka muke. In na mai da kuɗi yan yara haka nake magana tare da iyayena, duk suna wajen, sai ku yi haƙuri. Kuna ganewa? Tayyib. Ya ce ban san kaza, ban san kaza, ban san kaza, duk ya lissafa. Ta ce noted, an rage, an gama. Sai shi ma sai mata dabara, ya ce ya aike ma yar adam ce, haka ake so da namiji, ka rinka lalabata. Ke ma yar adam ce, da jama'arki da danginki da iyayenki, yadda kika girma na gani ina so, kuma aka bani abin da na bayar na sadaki dan kadan. Kina da bukatu, gaya mun me kike so, me ba kya so. Da take tana da dabara, ta samu tarbiyya, ta ce haba ya Imam, abin da kake so shi nake so, abin da baka so ba na so. Ta yi dabara ko ba ta yi ba? Adero yayin firan magala ne, adero firanda galano. Haka ake so ku dora 'yan matan ku akan hanya. Amma leninya leninya ngala ro shiro hangal gana ne diya, nyiro gulngana diya, kon ga so kam ngala ma yin diya. Kar ku yi haka, kar ku yi haka. Aha, ya fane do. Aha. Ya matsa mata, sai ta ce da shi ya Imam, ba komai, ina son abu kaza, ba na son abu kaza, ina son abu kaza, ba na son abu kaza. Ya ce to da gangan haka muka zauna shekara 20 20 da sama, kamar yadda ta faɗa, mutu ka raba, mutuwa ce ta raba mu. Wallahi ba abin da ya faru, shekara 20 haka ta ringa haifa mu, muna ta haihuwa. Ya ce mutuwa ce ta raba mu da gangan. Cikin abin da na ce da ta ce ba ta so na yi abu ɗaya, ta ce ya Imam, ya za ka yi haka? Yana ce haba yan mata, ai ba haka ba ne. Na kama hannunta a ɗaki muka sulhu, ba wanda ya ji. Kai namiji dan ka ba matarka haƙuri ba kai laifi ba. Durƙusawa da ba gajiya ba ne. Durƙusa an kai laifi ka ba amarya haƙuri ba laifi ba ne. Ke kuma amarya, duk lokacin da kika yi tuntuɓe biki daidai ba, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri da sanin darajarsa shine zai ɗaukaka darajar ki. To akwai abubuwan da zai sa auren ku ya alaka, kamar me? Al'amana. Ango, ka riƙe amana matarka. Amarya, ki riƙe amana mijinki. Kada kowanne daga cikin ku ya yaudari dan uwansa. Kada ka yaudare ta, ya Abdulmalik. Amarya ya inji masu nan yaye, kake yaudara ango, kada ki yaudara ango. Ya Maryam, ya ngala to ya inji ma Maryam mangawa nan bai. Amma so ya inji ma sonari nabkata wano zana wesi ya no mana. Kada ɗayan ku ya hayinci ɗan uwansa ta kowane fanni. Kun ga waya, kun ga waya yana kashe aure. Amarya, ba ke ba wayan ango. Ni wannan lambar da na ga kai a burbuye ki na me, ina ruwanki? Ba ke ba wayansa, ba ke ba wayansa. Ki ji magana ta da kyau. Kai ma ba ruwanka da binciken wayanta. Ke namba waya ne, na ga UMW, ina ruwanka? Wannan shi zai sanya auren ku ya zauna lafiya. Ke kai ki yaudare shi, kai kai ka yaudare ta.
Kin yi aure, yanzu kin zama tashi, ba magana da sauran samari. Classmate babu, coursemate babu, abokin aiki babu. Yar uwa amarya, iyayena manya da ƙanana, malamai suna cewa kun ga wannan wayar, wayar namiji kamar albasa yake. Kun san albasa? Ai kuna yanka albasa ko? Jamo kana yanka albasa, yaya hawaye zai rinka zuba ba? Jamo kina ɗaukan wayar namiji kina searching, jamo za ki rinka zuba da hawaye. Ƙwarai kuwa, jamo kina binciken suna searching wayansa, to jamo auren ku zai lalace, jamo ba zaman lafiya. Amma namiji da yake shine oga, oga kwata-kwata, yana overseeing ɗin gida, yana da dama ya ɗauki wayan ki ya checking, ya ce ke nambar waye wannan? Ban yadda da wannan ba, ki deleting, ki cire wannan, ki cire wannan. Yana da dama, amma ke ba ki da dama. Nambar waye ka abbreviation waye ka cire, ka sa no number, ka sa no name, ka sa wani abu, ban yarda ba. Waye sa ki? Ba naki ba ne. Almawadda war rahma. Abu na gaba ta wayo Allah, lokaci yayi. Almawadda war rahma, soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu. Abdulmalik, ka nuna amarya ka soyayya. Amarya, ke nuna wa angonki soyayya. Kai a duniya baka san wata ba, a duniya ke ma biki san shi ba, biki san wani ba sai shi. Ku yi soyayya na zaman lafiya. Ayan da malam ya karanta mana, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sa soyayya da rahama. Wannan soyayya da rahama shi yake sa zaman lafiya a gidan ma'aurata. Malamai suna cewa shi namiji ya kasance yana nuna matarsa soyayya, kalmomi da zai labe ta, kalmomi masu daɗi. An yi wani wanda bai san soyayya ba, kamar yadda muke ba da labari. Shi da matarsa suna zaune, ita ma 'yar ƙauye ce, ba ƙauye shi ma ba ƙauye. Sai ya zo wucewa irin a gidan ƙauye ɗin nan, sai ya ji wani mutum ya ɗan waye yana hira da matarsa. Wata daren 15, wata ya yi fari kal. Shi wannan mutumin ta shimfiɗa masa tabarma, ta sa fulo ya kwanta. Ya ce wance, ta ce zanna bara ne ne. Ya ce kin ga wannan watan? Ta ce rukuna ne na gani. Ya ce yaya? Ta ce ya yi fari kal. Ya ce to kin ga wannan watan yadda yake da kyau? Eh, ni a cikin zuciya ta kin fi wannan watan kyau. Shi yasa mawaki Balarabe yana cewa anti ahla min alqamar. Ta ce eh. Ya ce wallahi anti ahla min alqamar. Haka ake so kai soyayya, anti ahla min alqamar. Ha, sai ta yi murmushi, ta ji daɗi. Mace duk inda ka ziga ta za ta ji daɗi. Ka wasa ta, ta yi kwalliya, ta ce a dama kike, wallahi sadakin da aka biya ya kaɗan, bari in ƙara. Sai ta ji ba kamar yaya, kamar ta fice za ta ji. Ka yabe ta, ka kururuta ta, ka kuzuzuta ta, ka nuna ba kamar ya ita, ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Ita ko kun san jawabin da ta mai? Ta ce in dai na fi wannan watan a zuciyarka, ni kuma a wajena kafi ni kyau. Wai ku ji a mana shi wani balaraben kawai yanzu ya ce a shi haka ake soyayya, ake magana masu daɗi tsakanin miji da mata. A guje sai tafi gidansa, sai kira matar, sai ta wance wance shiru, wance wance sirin, wance wance sirin. Ta ce kai fangana ya ku duba difference da ke tsakani. Ya kira wance, ta ce zanna bara ne ne. Ya kira wannan sirin, ya kira shiru, ya kira shiru. Da kace ta ce fangana ya aka yi royi limawa boni suwana. Allah ruwa asiri. Ina jin kuna ganewa. Duk da haka dai wai bai ginin off ba, sai ce watakila bata gane ba ne. Sai ce ke kin ga wannan watan farin goma rana 15, ya ke ga haskensa da kyansa? Wai shi ma ya irin ɗanɗana soyayyen da ake ɗanɗana a can. Yana gaya mata wannan, sai ta ce gile kumbuwa karan ce ka ɗauka ni makahuwa ce. Opposite, in yayi nan sai ta nan, in yayi nan sai ta nan. Allah ruwa asiri. Wallahi ba samu ba. Wallahi malam ya nuna mun lokaci yayi, kuma haƙuri. Yana daga cikin sa kowane ya ga da ɗan uwansa, sannan kuma kyakkyawar mu'amala da sauransu. Abubuwan faɗa suna nan da yawa, sai mu dasa aya a nan. A malam yaya na yi magana. Kun san professor ya yi magana akwai seniority, kun gane ba? Akwai seniority. Professor ya ce in tsaya, ko da ni ma professor ne, amma ya riga ni. An ya ce in tsaya, zan tsaya. Saboda haka muna sa albarka ga wannan aure, Allah ya sa albarka. Yana daga cikin abu guda ɗaya da na manta ban faɗa ba, amarya Haƙƙin miji ne, iyayensa iyayenki ne. Ki riƙe babansa da mamansa kamar da ke riƙe babarki da mamanki. Kai ma ka riƙe babanta da mamanta, iyayenka ne. Ka darajanta su, ka kimanta su. Ɗan uwansa, danginsa, yayyansa, ƙannansa, kar ki fifita yayyanki da ƙannanki akan ƴan uwansa. Ki riƙe su, naki ne hannu biyu. Yanzu aurenki zai yi daɗi, zaman za ki samu zaman lafiya, za ki samu kwanciyar hankali. Ba lokaci, in Allah ya ba mu lokaci za mu ƙara nan. Allah ya sa albarka wannan aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.